Jama'a masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, barkamu da haka sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na sharhin jaridu. Shin da ke zamu kai ta wannan kafa ta gidan tilin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda shi kan ƙoƙarin kawo muku a wato labaran da aka kawo gari su a nan gida Najeriya, nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Shirin namu na yau Litinin 16 ga watan Fabrairun shekara 2026 wa miladin Nabi alaihi salam, wanda ya daidai da 28 ko da 9 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Yusuf Shehu Lukuru tare da
Amina Adam. Masu kallon mu, da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a gaban akwatunan talabijin ɗinku daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin.
To masu kallon mu, muna ba da haƙuri duba da cewar wannan shiri namu ya zo wato a ƙwararren lokaci. Wasu 'yan matsaloli ne waɗanda suka dabaibe mu, amma yanzu mun shawo kansu. Za a haƙuri da shirin namu yau zai kasance a gurguje. Amina, da fatan tashi lafiya. So wannan kallon za mu ɗauki jaridu kawai kamar guda biyu, sai mu shigo da bakon mu, sai mu fara gabatar da shirin namu a daidai lokaci. An zaka ana ɗauke jaridar Vanguard a ta wannan rana. A yanzu haka ana ɗauke da jaridar Vanguard wato ta wannan rana. Babban labari wato yana magana ne akan abin da ya shafi wato gyaran dokar zaɓe. A daidai wannan lokaci, wato a daidai wannan lokaci 'yan majalisar wakilai suna cikin tsaka mai wuya a game da wato samun matsaya a game da abin da ya shafi a wato dokar zaɓe na abin da ya shafi tura sakamakon zaɓe a wato kai tsaye lokacin da za gudanar zaɓen shekara ta 2020 a wato da bakwai da ke tafe. Labari ko na gaba wato har ila yau a ta wannan jarida ke magana kan cewa muna nan muna dukkanin mai yawa domin tuntuɓar ɓangarori na hukumomi domin yakan 'yan ta'adda a jihar ji gwamnan Zamfara. Muna nan muna yin dukkanin mai yawa domin ganin wato mun tuntuɓi hukumomi kuma haɗa kai da su domin kawar da wato ayyukan wato 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Gwamnan labari ke magana kan cewa a daidai wannan lokaci ana samun nasarori a wato fafatan da jami'an tsaro ke yi a game da wato 'yan ta'adda. Labarin na biyu ke magana kan cewa muna nan ko muna ci gaba da tattaunawa domin ganin mun samar da kayan more rayuwa a wato a jihar Zamfara. Sannan a karke ke magana kan cewar lalle ilalla a daidai wannan lokaci jihar Zamfara wato asusun rumbun ajiyanta ko kuma kuɗin shiganta take samu wanda ran shi ya kai wajen fiye da naira wato fiye da naira biliyan 5 a daidai a wato wannan lokaci. Labari kuma na gaba yake magana kan cewar bayan zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i ya yi mami bashin kusa shara ɓangaren kan tsaron Malam Nuhu Ribadu a game da zargin shigo da wata wato wata wato a game da shigo da wata hoda wato mai ɗauke da wasu sinadari wato na guba. Daidai wannan lokaci fadan shugaban kasa ta ce ya Rufa'i na haka ne domin kautar da hankalin 'yan Najeriya a game zargin da ake mishi a wato na badakala. Labari na gaba kuma yake magana kan zaɓen shekara ta 2027, wato Peter Obi ya ayyana ƙudurinsa na tsayawa takara a jam'iyyar ADC, a yayin da kuma ya ce ba gudu ba ja da baya, ba maganin kuma a ringizan ƙuri'u a game da zaɓen da ke tafe na shekara ta 2027. Aminatu, ban san ko jarida ce hannunki ba.
To a safiyar yau a dai muna ina ɗauke da jaridar ta Tribune a hannuna. So a jaridar ta Tribune a safiyar yau, A babban labarin da jaridar ta Tribune ta wallafo shine, a jaridar ta Tribune din wato a safiyar yau, babban labarin da ta wallafo shine NLC, wato ƙungiyar kwadugo, ta nemi sabuwar wato taswirar ci gaban ɓangaren wutar lantarki.
Nigerian Tribune.
Sai kuma labarin da ke cewa dokar haraji ta Nigeria na shekarar 2025 ba ta wato kakaba harajin kashi 25 kan wato kayan gini ba, in ji Oyedele, wato yayin da ya wato karyata ikirarin Amaechi. Sai kuma labarin da ke cewa zargin shigo da sinadarai masu guba, wato 'yan Rufa'i da Ribadu sun yi musayar kalamai. Sai kuma labarin da ke cewa masana tattalin arziki sun samu wato saɓani kan amfani da tsarin kuɗi yayin da INEC, wato shugaban hukumar kula da wato
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa.
Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ta gudanar da.
Ta gabatar da kasafin naira biliyan 873.78 na zaɓe. Sai kuma labarin da ke cewa sharaɗin tura sakamakon wato rumfunan zaɓe kai tsaye ta na'ura na wato e-transmission ɗin kenan, dalilin da ya sa yawancin 'yan majalisa ba za su dawo da wato ba za su dawo ba a zaɓen shekarar 2027, in ji Igini.
To jarida kuma ta gaba ta karke wato ce jaridar Daily Sun ta wannan rana. Jarida ta gaba wato ce jaridar Daily Sun ta wannan rana. Babban labari ta wannan jarida ta Daily Sun yake magana a kan cewar ƙungiyar ƙwadago ta zargi a jarida ta gaba wato ce babban labari ta wannan jarida ke magana kan cewar ƙungiyar ƙwadago ta zargi batan fiye da naira triliyan wato 3 a ɓangaren wato samar da wutar lantarki a ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta zargi batan wato fiye da triliyan 3 a game da samar da wato a ɓangaren wato farfado da harkokin wuta a Najeriya, wato NEPA kenan. Akwai labarin ke magana kan cewar zargin ya ƙara tabbatar da cewar lalle abu ne wanda yake bukatan a tabbatar da cewar an yi bincike an kuma gano inda waɗannan wato kuɗaɗe suke. Labari kuma na gaba har ila yake magana kan cewar ba za mu ƙara mata kuskuren da aka yi a shekara ta 2020 wato 20 wato bakwai ba da ke tafi, in ji Peter Obi. Ba za mu ƙara maimaita kuskuren da aka yi ba a wato kuskuren da aka yi a shekara 2027, a shekara 2020 wato 23 a wannan zaɓe da ke tafi na shekara 2027, in ji wato Peter Obi. A gwamnati labari ke magana akan cewar ka gaggauta dakatar da takaranka ka barwa wato Tinubu a wato wannan lokacin ba fa zaɓe ba ne na wato ɓangaren da ya shafi yankin kudu a wato maso gabas, in ji minista wato Umahi. To ina ganin sai ki duba ko jaridar Daily Trust, sai ki karanto labari ko uku.
To a jaridar Daily Trust
Jarida ta gaba, jaridar Daily Trust. Daily Trust.
A jaridar Daily Trust a safiyar yau ina ga a labari ɗaya ne ta wallafo, wanda shine dalilin da ya sa kasuwar Singa ta jihar Kano ke ci gaba da ƙonewa. A kwanakin nan mun samu rahoton cewa a kasuwar Singa ta Kano ta kama da gagarumar gobara, wanda har yanzu jaridar take nuna cewa tana ci gaba da ci da wuta. Sai kuma daga ƙasa za a ga wato hotunan gyare-gyaren da ake ciki a wato babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Waɗannan su ne abin da jaridar Daily Trust take ɗauke da shi a farkon
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci kuma muna ƙara ba da haƙuri a inda shirin ya zo muku wato a ƙwararren lokaci. To wasu matsaloli ne wanda mu shawo kansu ba sai a daidai wannan lokaci. To sai haƙuri da yadda shirin jaridun wannan ranar ya zo. Allah ya kai mu gobe sa tare. To yanzu kuma lokaci ne da za mu je wata lokaci za mu shigo da bakon mu, shi ma za mu dan tattauna taƙaice, sannan a karke za mu ba ku dama ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Dakaci muna da ba jima ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan.
To jama'a masu kallon, barkan da daga hutun da kai tun lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da ya muka shigo da bakonmu wanda za mu tattauna da shi a taƙaice. Aminin, barkanmu da dawa. Barka ɗaya, barka da dawa.
Barkanmu da
Wanda a daidai wannan lokaci muna tare ne da Alhaji Khalil Abubakar, sarkin Hausawan Dakwa da ke nan babban birnin tare Abuja, ɗan kasuwa sannan kuma shirikan al'amari da kullum.
Barka da shigowa.
Kai muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
A kusan jaridun namu sun mai da hankali kan abin da ya shafi a tirka-tirka nan da yake akan abin da ya shafi a wato majalisar cikin garan bawul akan abin da ya shafi dokar zaɓe, wanda al'ummar Najeriya sun rubuta majalisa kuma sun buƙaci cewar suna so wannan karan ya zamanto za a gudanar da zaɓe tun daga gurin da ka dangwala zaɓe za a iya tura sakamakon zaɓe kai tsaye wato ta yanar gizo, wanda kowa da kowa zai iya gani ya bambance kowace jam'iyya ga abin da ta samu ko kuma kowane ɗan takara ga abin da wato ga abin da ya samu. Duk da wani ɓangaren wasu suna kallon cewar da bayan majalisa kamar ta yi tarjiya akan ba ta san haka, a yayin da wasu kuma suke kallon cewar kamar wani hanya ne na yin magudin a zaɓe. Ranka dai ba mu sanya kake kallon wannan al'amari ba.
To, assalamu alaikum Alhaji Yusuf. Ka san shi gyare-gyare akan abubuwan da zai kawo ƙasa gaba abu ne mai kyau, kuma kamar an daɗe ana hasashen cewa za a yi irin abubuwan da za a ke daƙilewa irin magudi da sauransu, domin magudi akan irin harkar siyasa yana kawo ci baya. Don haka mu muna goyon baya a yi tsare-tsaren da ya kamata a yi wanda yake za a daƙile yadda za a ke wa mutane magudi, wanda yake inda duk ka jefa ƙuri'arka a gane cewar ga fatin da ka zaɓa. Kaga wannan abun zai taimaka ƙwarai da gaske akan harkar siyasa. To amma matsalolin da suke faruwa, za ka gani kamar an daɗe ana irin wannan ƙoƙarin cewar inda duk ka zaɓa za a ga abun ba tare da cewar sai an je an tattara sakamakon zaɓe wanda wasu suna iya magudi akan wannan abun. Amma dai shekarun bayan dai abun bai yiwu ba. Don haka muna fatan cewar wannan lokacin abun ya tabbata, kuma 'yan ƙasa su bi doka su yi abin da ya kamata domin ci gaban ƙasarmu da zaman lafiya. Muna goyon bayan wannan abu insha Allahu.
To a honorable, Idan muka duba ɓangaren wutar lantarki kwanan nan, duba da cewa ƙungiyar kwadugo ta nemi a sabuwar taswirar ci gaban ɓangaren wutar lantarki, me za ka iya cewa game da haka?
To, wutar lantarki dai, kamar yadda kowa ya sani, mu 'yan ƙasa muna buƙatar duk hanyar da za a bi a gyara ta, muna goyon bayan haka. Sai dai in abin bai samu ba, bayan da za mu yi. Amma sanin kowa ne ita wutar lantarki tana ba da gudunmawar haɓakar ƙasa da ci gaban ƙasa. To amma dai ba mu san meye dalilin da ya sa ƙasar nan tamu ɓangaren wutan nan dai abun ya ci tira. Kullum ana ƙoƙarin a gyara abun dai har yanzu sai a hankali. Musamman wasu wurare za ka gani in an ba da wuta yau, mai bi gobe ma ba za su samu ba. Kuma wutan nan tana taimaka ɓangaren sana'o'i da wasu abubuwa daban-daban, kama ɗebe magana cewar jin daɗin rayuwa. Wani aikinsa sai da sai an samu wutan nan zai yi aiki je ci da iyalansa. To kaga wannan abun ya zama wajibi a ce hukumar ƙasa ta duba abin da ya kamata a yi akan bayanin ɓangaren wuta domin ci gaban ƙasar nan.
To amma ana kallon duba da cewar ɓangare ne wanda yake da matuƙar muhimmanci akan abin da ya shafi a wato al'amuran ƙasa. Kaga ɓangare ne wanda yake dole sai an ware mashi wasu kuɗi sanunai mato masu ɗumi. Ba kallon kila gazan gwamnati na samar da wani ɓangare kuɗin da ya kamata na ɗaya daga cikin abin da ya sa ba a samun ingantaccen wuta a wannan a Najeriya?
To Alhaji Yusuf, mu dai mafi yawanci in an samu wasu gazawa, ba wanda muke ɗorawa sai dai gwamnati, saboda wutan nan da can tana hannun gwamnati, sai ake ganin cewar bari a cire ta daga hannun gwamnati a sa ta a hannun 'yan kasuwa domin a samu gyaruwar abun. Amma abun mamakin shine da tana hannun gwamnatin bata gyaru ba, da aka cire ta a hannun gwamnatin har yanzu tana na a gidanta na da na rihin gyaruwar. To kaga ba za mu iya ganewa cewar ba ma yanzu wane ne ya kamata a abin nan. Kudaden nan da dai gwamnatin nan ta yi ya ƙoƙarin cirewa domin a gyara, amma abin bai gyaru ba. Aka ce a'a, a cire ta a hannun gwamnati domin su 'yan kasuwa su ne za su gyara ta.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na farko. To za ka iya ci gaba, layin kiran ma ya katse.
To don haka ba za mu iya ganewa cewar yanzu, amma dai mu dai fatanmu ko ma ya za a yi dai, ya za a yi ta gyarun shine fatanmu, ta gyaru. In kuɗi ne, gwamnati ta cire kuɗin da ya kamata, domin mun san insha Allahu kuɗin wannan ba zai gagari gwamnati ba. A sanya za a yi a cire kuɗin a gyara.
Kwanan nan ma an samu labarin cewar fadar shugaban ƙasa tana ƙoƙarin fita daga shi tsarin wato amfani da wannan wutan a hasken wutar lantarki, za ta koma amfani da hasken rana, wato sola kenan. Ba kallon da ɓangaren wato ya zamanto ya saitu kuma ya gyaru, ba wasu matsaloli, kana ganin a ce fadar shugaban ƙasa ce za ta fita ga amfani da wutan NEPA?
To ba mamaki ita ma fadar shugaban ƙasar ta iya ƙoƙarin ta ga abin ba kamar ba ci gaba, take so ta cire kanta daga wannan barin. To amma kuma yana ganin cirewa haka din ba kamar ci gaba ne.
Ga wani mai kira. Wa alaikum salam wa. Na'am, ka gyara, ba ma jin ka sosai. Na'am, ka kashe ka ƙara kira, ba ma jin ka sosai. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Lawan Abubakar
Na'am, na bodin ga ya Sokoto.
Alhamdulillah.
To masha alhamdulillah, yau kadi an ni ma an aje min nawa kifin ko a Argungun.
Eh, kifi yana nan ko a aje.
To masha Allah, a gurguje, kana da minti 1 da 'yan sakanni, ba time.
Ya to muna cikin faman rashin wuta da yayo waje a game da maudu'in ko zuwa haka.
Na'am, muna mai dan kana ka abin da ya shafi hanyar da za a gyara harkan wato wutar lantarki a ƙasa, sannan kuma sai abin da ya shafi dokokin garan bawul ga dokokin zaɓe na tura sakamakon zaɓe kai zai ta yanar gizo wanda yake ga majalisa yanzu.
Na'am. Dangane da matsalar ita wutar lantarki, gaba ɗaya Najeriya ba ta da za ta gyaruwa saboda wani rashin gaskiya da cin hanci da rashawa da rashin adalci da rashin milki tsaftatacce da rashin samun shugabanni da matakin ciyaman na local government zuwa kansala zuwa gwamna zuwa 'yan majalisar jiha da na wakilai da na Abuja na majalisar dattawa Dattawa Abuja, dukkan su ana samun gurɓacewar rashin mulki tsaftatacce. Shi a dalilin al'umma ba za su yi ta ciki fitina da bala'i da macin rayuwa da kunci da hitina ba, saboda kowane shugaba ya zo zai taho da tashi dabara da nashi salo na salon mulki game da shi zai kamfen. In ya kamfen ya samu sa'a ya hau, babu abin da ya dame shi da waɗanda ya ka milki, babu abin da ya dame shi da waɗanda jefa masa ƙuri'a, babu abin da ya dame shi da 'yan ƙasa waɗanda da haƙƙi ga ƙasa, wanda da alhakin cewa su ga ƙasar ta gyaru ba. Haka shi wanga shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ai ya waɗi da baki ne yana cewa idan bai gyara wutar lantarki ba, zaɓe na biyu kada a zaɓe shi. Saboda haka mu mun dogara akan wannan magana eh.
Na'am, je ka, muna jinka.
Wannan maganar eh.
Eh, muna jinka.
Ni na dogara akan wannan magana da ni da iyalai na ba zan zaɓi Ahmed Bola Tinubu ba, saboda ni ɗan kishin ƙasa ne, kuma ɗan ƙasa ne, kuma wanda ka biyayya ne ga dokar ƙasa, kuma wanda in ya ji magana ga shugaba ne ba zai ɗauki kariya.
To muna godiya, ba lokaci, akwai mutane kan layi, ba lokaci.
Saboda haka wannan shine magana. Kuma zaɓe ta ƙarshe, maganar nan tana cike da dabaibiya mai yawa, saboda su 'yan majalisa idan suka ce ai
Na faɗin da akwai a yi haƙuri, akwai mutane kan layi, ba mu da lokaci.
Gaskiya ba za su koma kujerun su ba. Ubangiji Allah shi ya kafa ne.
Na'am, to.
Ce ga shi mana mafita. Na gode ƙwarai, shi muku jagora. Suna na Lawan Abakar daga Sokoton Najeriya.
To muna godiya na Bodinga da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Sakamakon ba lokaci nisa, ka kashe wayan, ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Yusuf.
Na'am, kana da minti 1.
To, Muhammadu Sa'ibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To barka da wannan lokaci, kana da minti 1.
To Malam Yusuf, ba zan tafi kai tsaye ga maganar dokar zaɓe. Wato kaga da 'yan majalisun nan na dattawa ake kiransu 'yan majalisun dattijai ne, to tsakani da Allah muna musu kallon ba dattijan ba ne. Saboda shi kullum dattijo ƙoƙari yake ga ya kare menene yaran shi suke buƙata da jikokinsu. Amma sai ya zama na majalisar da ake kiranta ta yara ko ta matasan, sai ya kasance su sun fi su ƙaunar son abin da talaka yake so. Sai isa sanatan jihar Bauchi Abdul Ningi ya burge ni. Ya ce maganar, ya ce idan mutanen nan talakawa su muke wakilta sun ce ga abin da suke so a dokan nan, ya ce mu ba su. Idan muka dawo in sun zaɓe mu mun kyautata musu ne, idan ba su zaɓe mu ba suka tura wani, ya ce to su ya rage musu su yi alƙalancin shin da ni da na je wakilci da wanda suka tura wanne ya ci. Amma kullum su 'yan majalisar dattijan nan da ake kiransu dattawa ne, amma mu ba ma ganin halin dattaku a tare da su. Duk abin da talaka yake so, matuƙar ba shi suke so ba, ba ra'ayinsu ɗaya ba ne, to za su yi ƙoƙarin su yi rejecting ɗin. Da fatan Allah ya sa su gane domin ƙasar mu Najeriya ta gyaru. Malam Yusuf da Lamban Bako, da fatan za a koma gida lafiya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naku a daidai a wannan lokaci. A ranka dai ka ji masu kira, ban san ko me zaka ce akai ba.
To kamar yadda na Sokoto ya ba da labari.
Abubakar Bodinga.
Yawwa, ka san abubuwan da suka shafi ƙasar nan, akwai abin da ya kamata a yi don ƙasar ta amfana da 'yan ƙasar, domin wani don biyan buƙatar kansa zai haɗa wannan abun sai ya yi domin abin buƙatar dan kansa, don buƙatar kansa ta biya, sai daƙile abin da ƙasa za ta amfana. To irin wannan abin bai kamata ba, 'yan ƙasa ya kamata a duba ake gyarawa. Duk abin da zai kawo ci gaban ƙasa, ka ajiye kai taka buƙatar, domin dubban mutane ne za su amfana. Don haka kai buƙatar ka kai haƙuri da ita. Amma mafi yawanci abin da yake kawo mana cikar ƙasar nan, ko da ba ɓangaren wuta ba, bangarori da yawa da muke da matsaloli da su, zaka gani cewar a mu talaka sai mu ga kamar ba da gaske suke wajen gyaran ba.
Kamar a baki ne.
Kamar a baki ne, musamman irin ɓangaren tsaro, irin ɓangaren wasu abubuwa daban-daban, sai kaga kai da ba aikin ka ba ne, sai kaga kamar abun in suna so su gyara zai gyaru, amma abun ya gagara gyaruwa. To wannan abubuwan muna ganin akwai wanda suke ganin saboda bukatun karan kansu ne yake hanawa su gyara wannan abubuwan.
Akwai labarin da ya kawo yake magana kan cewar an samu ibtila'i na gobara wanda ta auku shekaran jiya a jihar Kano, a wata babbar kasuwa ta sai da kayan masarufi da ake kira da kasuwar Singa, wanda duk wanda yake mu'amala da yanar gizo a kafafen sada zumunci na zamani, musamman Facebook ko TikTok, an kalli yadda wutan nan ta fara ci tun Misalin kusan ƙarfe 5 na yamma har aka wayi gari jiya har zuwa ma yamma wutan nan ba a kashe ta gaba ɗaya ba. Yadda rahoton nuna cewar, kamar yadda aka yi fira da shi shugaban kasuwan na ita Singan, ya fito ya magana kan cewar a wato an samu batan mutum bakwai, sannan kuma an rasa dukiyoyi ta biliyoyin nairori. Shin kana kallon cewar irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba so ɗaya ba so ɗaya ba so biyu ba, kusan ma kasuwan ana ganin sati da ya gabata wannan abu ya faru, kana kallon waɗannan abubuwa laifin gwamnati ne ko laifin 'yan kasuwa, ko duka kowane ɓangare na da kyau ya ɗauki laifinsa, a zo duka a gyara, ya zamanto an yi wani tsari wanda za a riƙa kauce waɗannan abubuwa?
To Alhaji Yusuf, ɓangarori kusan biyun duka suna da laifi, amma dai babban laifin wanda za mu ɗora shi shine akan hukuma, saboda ita hukuma ce ya kamata da ke ɗaukar matakai akan abin da bai faru ba kafin ya faru, so that in ya kamata a ce tunda in abu ya faru sau ɗaya, kafin wani ya sake faruwa sai a ɗauki mataki. Ya kamata a ce yanzu a Kano akwai jiragen sama wanda yake in wuta ta tashi za a iya tada jirgi wanda zai iya kashe wuta ta sama, saboda dukiyoyin da yanzu aka rasa, ya kamata a ce wannan dukiyoyin an sai jirage kusan 10 masu kashe wutar, kuma yanzu dukiyoyin duk sun tafi a banza. Don haka su talaka kuma matsalolin su, Kano ka san kamar yadda ka san Kano, wani lokacin motar ta je wurin kashe wutar ma aiki ne. To kaga amma menene in ma hakan ce, kaga laifin gwamnatin ce, domin ita gwamnati ya kamata ta fidda hanya anytime duk abin da ya faru.
So da dama wasu na kallon cewar kamar yadda ake kallon wutan ta ci ƙasa kuma ta cinye sama, ana kallon kamar gwamnati akwai gaza ta ɓangaren wato ba ma'aikatan kwana-kwana yan fire service cikakken horo da kuma kayan aiki. Kana kallon ya kamata a ce su kwaikwayi ƙasashe irin su Amurka ko China wanda har helicopter, jirgin sama suna da shi wanda yake zuwa ya kawo ɗaukin gaggawa?
Maganar kenan da na fara yi ma ai ta maganar, kaga wasu ƙasashen da suka ci gaba ba magana ake abun in saboda duk abin da ya shafi sama, to motar da take ƙasa kafin ta kashe wuta sama akwai wahala. Amma ƙasashen da suka ci gaba su jirage ne da su, in wuta ta gagara ta yi sama, sai a hau ta sama ne za a kashe ta. To dalilin da ya sa kenan na yi ma maganar jirgin. To ka gani ƙasashen da suka ci gaba kenan. To ko mu ma nan din yanda ake asarar dukiyoyin, ya kamata a ce gwamnati tana da irin wayannan din ko da guda ɗaya ne, wanda in an tahi emergency zai ɗauki matakin gaggawa da zai ɗauki wannan abun. Duk abin da aka ce ya shafi kusan 24 hours, to ya kamata in aka kashe shi awa 2 ko awa 3, to za a samu sauƙin asara.
Za a samu sauƙin asara.
To ka gani, to wannan abubuwan gaba ɗaya in ka tattara shi kan gwamnati za mu ɗora laifin da in ma cewar an tare hanya ne, da ma in cewar
Amma kallon su ma 'yan kasuwan ya kamata a ce ba ko ina ya kamata a ce suke zubar da kaya ba wa sakamakon gudun irin waɗannan faruwan abubuwan.
To ai shine na ce maka na kamar yadda na gama, suna da laifi, amma shin waye mai hana su in ana so a hana su? Gwamnati ce. Da haka yasa kake ganin mafi yawanci akan ɗora laifin gaba ɗaya akan gwamnati. Su in sun zo suka kafsa kayan da inda bai kamata ba, gwamnati ce ta isa ta tada su. To wannan abubuwan shawarorin da muke so dai mu ba 'yan ƙasa, duk abin da zai kawo mana ci baya a ƙasa, dan Allah mutane ake haɗuwa a haɗa kai da gwamnatin da mu talakawan da dai sauran duk mai ruwa da tsaki, a ce an haɗa kai domin daƙile irin wannan abubuwan da zai kawo asara. Mutane su yi asarar rayuka ko dukiyoyi ko makamancin haka, duk bai cancanta ba. Kuma duk gwamnati ya kamata take sa ido, take yin tunanin abubuwan da ba su zo ba kafin su zo, a ɗauki mataki akan abun.
To ya kake kallon a ɓangaren su hukumomin kasuwa, wani ƙoƙari ya kamata su yi domin gujewa faruwar ire-iren waɗannan abubuwa?
To hukumomin kasuwa ya kamata su shugabannin kasuwa, duk inda ake ganin za a tare hanya inda bai kamata ba dan kasuwa ya sa kaya, in ya kamata dan kasuwa ya sa kaya, shi shugaban kasuwa ya zo ya tsaye sai ya ɗauke wannan kayan, a sama masa wuri. In ma misali kamar nan aka ce kasuwa ta cika, mutane suna tsayawa kan hanya, sai a ce ko a cire kasuwar gaba ɗaya a kai ta wani wuri inda wadataccen wuri, ko kuma a raba ta biyu, wasu mutane sai a kai su wani gefe, a buɗe musu cikakkiyar kasuwa su ma su yi kasuwancin su. Amma bai kamata ba dan wuri ya yi matsayi a ce wasu su kasa kayan su akan hanya da sauran abubuwan wa'annan, wanda in misali irin wannan ibtila'i ya taso, yadda ma za a kai wurin wutar ma aiki ne. Kaga kuma kafin a kai a ce za a ɗauki matakai, sai kaga an yi asarar dukiyoyi, kamar yadda ake cewa wasu mutane sun bata. Duk wanda aka ce mutum ya bata, kasan ya halaka kenan cikin wuta. To kaga wannan abun kuma ci baya ne ba ƙasa.
To ranka yadda muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na shirin don wannan rana. Har ila yau dai muna ƙara ba da haƙuri duba da yanayin da shirin namu ya zo muku a makare a sakamakon wasu 'yan matsaloli waɗanda mu shawo kansu ba sai kusan karken a wato shi wannan shirin. Amma muna fatan Allah ya kai mu gobe za ku ƙara tara da misalin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 10:30 domin ku ga a wato cikakken shirin. Za ku shigowa ku tofa albarkacin bakin ku. A madadin su sai kuma wato abokin aikin namu da muka kasance tare da ita, Na'am, duka a madadin su da kuma injin da suka yi ƙoƙarin sada mu da ku wanda shirin ya zo muku cikin nasara, sai kuma bakon namu wannan muka kasance da shi, Alhaji Kala Abubakar Sarkin Hausa, wanda kwa ɗan kasuwa sannan kuma sharhi kan al'amuran da kullum.
Amina Adamu.
Ni Yusuf Shehu Koro da na jagoranci ke, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, ma salam, a huta lafiya.
Ga kaftan.